A Saudiyya ta dakatar da sallar asham a masallatai da azumin bana. Hukumomi a Saudiyya sun ce ba za su gudanar da jam'in sallar asham ko tarawih a Makka da Madina idan har ba a kawo ƙarshen annobar corona ba. Ministan Ma'aikatar Kula da Harkokin Lamuran Addinin Saudiyya Dr. Abdul Latif Al-Sheikh ne ya sanar da haka a wata hira da kafar MBC da ke watsa labarai ranar Lahadi, kamar yadda jaridar ƙasar suka rawaito. Jaridar Saudiyya Gazette ta ambato ministan yana cewa dakatar da salloli biyar na farilla a masallatai ya fi dakatar da sallar tarawih girma. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu da ta tarawih a masallaci ko a gida, wadda muke tunanin ya fi dacewa domin lafiyar al'umma. Ya kuma yi addu'a tare da fatan kowa ƙarshen wannan annoba, Allah ya kawo ƙarshen wannan annoba da wuri. Ya kuma roƙi Allah ya karɓi ibadun musulmai ta sallar asham da za a samu a gudanar a masallaci ko a gida. Kazalika ya ce sallar jana'iza ma a maƙabarta za a daina yin ta, kuma kar mutum su taru sosai. Sauran mutane za a iya yi wa mamaci sallar jana'iza a gidansu. Babu dai tabbas na gudanar da aikin hajji a bana yayin da gwamnatin Saudiyya ta nemi ƙasashen duniya su dakatar da karɓar kuɗaɗen jama'a domin zuwa aikin hajji a yayin da annobar corona ke ci gaba da mamaye duniya. Tuni hukumomin Saudiyya sun hana shiga Makka da Madina da ma Riyadh, babban birnin ƙasar, a ƙoƙarin da hukumomin ƙasar ke yi na hana yaɗuwar COVID-19. Hukumomin lafiyar Saudiyya sun ce zuwa yanzu mutum 4,462 suka kamu da cutar, yayin da ta kashe 59. Mun gode da sauraronmu. Kar a manta a danna subscribe domin ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da sauraron Hausa Sarauniyar TV.